Sannan wannan hatimi mai albarka da yake na ƙasa na gefen nan, ana rubuta wannan hatimi mai albarka ƙafa uku. Idan aka rubuta shi ko kuma a rubuta shi bila adadin, za a rubuta wa in yakadu lazina kafaru tare da wannan bismillahi, su ma ana rubuta shi ƙafa uku, sai a rubuta hatimin ƙafa uku ko kuma a rubuta su bila adadin. Idan an rubuta sai a sha. To in Allah ya yarda bi iznillahi ta'ala, mutum ko da 'ya'yan shi suna mutuwa suna ƙananu, to in Allah ya yarda kan Allah zai tsare waɗannan yaran sai sun girma sun tsufa, insha Allah za su mutu. Ga wanda za ka ga da an haifi yaro ba daɗewa sai ka ga yaron Allah ya karɓi kwanan shi ya mutu, to in Allah da in dai an rubuta wannan hatimi bila adadin an bashi tare da wa in yakadu lazina kafaru ɗin nan ya sha, ko kuma aka rubuta aka rataya aka ɗaura mishi, to in Allah ya yarda za ka ga Allah dai ba zai karɓi kwanan shi ba insha Allah har sai ya tsufa in Allah ya yarda. Shi ma wannan aikin mujarrabi ne insha Allah. Don neman ƙarin bayani kuna iya kira a 081300106.